Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu kusa da nesa, musamman alhazai da suke ƙoƙarin aikin hajji ko suke can suke yi. Wannan misali shine dutsen Safa. Mai shari'a ta ce wa Alhaji ya aikata yayin da yake kan dutsen Safa? Zai waɗannan addu'o'i yana mai fuskantar Ka'aba. Mu ɗauka yanzu ga Ka'aba a gabana ina hangota. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sannan sai Alhaji ya daga hannu yayi ta addu'a yana roƙon Allah dukkan abin da ya iya zo maka na buƙata, to shikenan sai kai. Yanzu ina kan Safa ina yin addu'o'i, kana mai fuskantar alƙibla. Wannan shine abin da shari'a ta ce kai. Ba a ce sai ka je ka rungumi dutsen Safa kana shafawa kana tabarruki kana neman albarka ba. Akwai masu yi, ai ta runguma ana ƙoƙarin shafawa ana tabawa. Shari'a ba ta ce kai wannan ba. Kuma wannan yana da kyau mu kula da shi don kar mu saba wa manzon Allah a cikin dukkan ayyukan da muke yi. Bayan wannan ka taho, to sai ka fara tafiya kuma dan tafiya Marwa. Can kuma nan gaban mu shine Marwa. Yanzu na fara tafiya a matsayin Alhaji, ina tafiya kenan, ina tafiya ina yin addu'a, ina tafiya ina yin addu'a, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba a keɓance wata addu'a ba da mutum zai yi lokacin da yake Safa, kowace addu'a zai iya yi. Ina tafiya ina addu'a. To sai na zo wani wuri zan ga wata wuta koriya shar. To wannan wutar alama ne na cewa idan an zo gurin ana so a me a yi sassarfa. To yanzu kamar na zo wajen wannan wuta sai na fara sassarfa, ina sassarfa, ina sassarfa. Wannan kuma sassarfar ta shafi maza ne kaɗai banda mata. Wanda yake tare da mata to sai ya ƙyale mata bai ba. Zan ci gaba da yin sassarfa, ina yin sassarfa, na gama. To sai in ci gaba da tafiya kuma ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ina tafiya ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu na iso kan dutsen Marwa. Wannan shine dutsen Marwa. To shi ma haka din zan tsaya in fuskanci alƙibla ina kallon Ka'aba. Inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sai in ta addu'a, ai ta addu'a, ai ta roƙon Allah akan Marwa kenan. To wannan abin da kai akan Safa a can shine za ka yi akan Marwa. To yanzu na gama da Marwa sai na sake juyawa. Yanzu na yi zagaye ɗaya, zan ci gaba da tafiya, ina tafiya ina yin addu'a har in zo wannan wuta da ake nuna alamar yin menene, alamar yin sassarfa. To shikenan kuma sai mutum ya kama yin sauri, yana yin sassarfa, yana yin sassarfa. Kana tafiya ka zo wannan wuri za ka yi sassarfa. Kamar yadda na faɗa, wannan bai shafi mata ba, maza kaɗai ya shafa. Har in sake dawowa kan Safa. Idan na dawo kan Safa, abin da na yi ɗazu shine zan sake maimaita a kan Safa. Wannan shine bayani akan sa'ayi a aikace. Akwai waɗanda za a ga gaba ɗaya sa'ayin ma da gudu suke yin sa, da gudu gaba ɗaya kawai, wato yan ƙwaya ƙwaya, a yi a kammala, a yi a gama kurin shikenan. Wanda wannan kuma gaskiya ba daidai ba ne, ya saba wa shari'ar musulunci. Addinin Allah bai yadda mutum ya yi abu da son zuciyarsa ko ra'ayi ba. Yan uwa alhazai, kar ku manta da hadisin manzon Allah da yake cewa khudu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.